اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أدري بأنك متعب لكنك الليث الهصور، أدري بأنك منهك لكنك الأمل الكبير.
Ko ta cikin shirin.
أنك واهن.
Mai tambaya na farko a cikin shirin, Malam, yana cewa, "Assalamu alaikum Malam, menene ma'anar la'ada? Kuma wanda ya saya shi ya kamata ya bada ita ne ko kuma wanda ya sayar?"
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Shi kasuwanci yana da sharaɗi guda biyar tsakanin mai siye da mai siyarwa. Na farko a samu mai siyan, na biyu a samu mai siyarwar, na uku a samu kadarar, na huɗu a samu abin da za a baya a karɓi kadarar, na biyar a samu sharuɗa da yardarsu da amincewarsu kafin a ƙulla cinikin. To shi wanda zai siyar an ce ya zama mai hankali, sannan ya zamo a balagagge, don ba a ciniki mai yawa da ƙaramin yaro, sannan kuma ba a yi da mahaukaci. Sannan ya zama da yardarsa da amincewarsa aka cinikin, ba tilasta masa aka ya siya ko tilasta masa aka ya siyar ba. To sannan kuma haka shi ma wanda zai siya din ya zama ya cika wannan sharaɗin, wanda zai siyar din ma haka. Ya zama abin da za a siya ko a siyar din kuma ya dace da abin da shari'a ta amince a siya ko a siyar. Haka kuɗin da za a bayar ko kayan da za a yi musanyan da su, su ma su zama wanda shari'a ta amince ta yarda ne. Sannan kuma ya zama cewa an yi shi akan ƙa'idodi na addinin Musulunci wanda ya amince mai siye da mai siyarwa su bi ƙa'idodi don ka a cuci wani. Duk waɗannan ƙa'idodin na ka a cuci kowa ne. To wataran akan samu wasu mutane da su ba masu siya ba ne, ba masu siyarwa ba ne, amma su suke haɗa alaƙa tsakanin mai siye ɗin da mai siyarwa. Wannan yasa dillanci ya halatta a wani guri, ya haramta a wani guri. Dillali iri uku ne. Akwai dillalin da shi zaka ba kayan, kai baka san kan kasuwa ba. Ka ce in gwaje ka ka siyar min. In ka siyar da kowanne 1,000, kana da ₦100 naka a ciki, ka kawo min 900 tara.
Na'am.
Sannan akwai dillanci na biyu, ba kayan zaka ba shi ba, ce je ka ka nemo min kwastoma. In ka nemo kwastoma, duk sanda suka siya katon ɗaya, to kai kuma kana da kaza.
A gaban shi za a yi cinikin kenan.
Yawwa, a gabansa za a yi cinikin. Sannan ba kaya aka bashi ba, ba kuma shi zai je cinikin ba. Sannan akwai dillalan da su kuma ba ma sa yadda mai kaya ya ga mai siye, ba sa yadda mai siye ya ga mai kaya. Kawai za su tambaye ka, ana son wannan gidan naka, nawa? Ka ce to miliyan 1. Sai su je su samu mai siye, to kai gidan nan an sallama shi 1,300,000, a je a kawo kuɗin na siyar. Sai zo su ce to kai kuma fa na siya. Su ce to kai fa mutumin ya ce sai 900.
Kai.
In baka siya 900 ba to akwai matsala. To na siya 900, kai kuma ya ce wannan 1,300,000 ma ba sai ka ƙara wani abu.
To.
In aga bai ƙara ba, sai a karɓo 1,300,000. Sai kuma a ce to ba mu la'adan mu.
Bayan an yi sabtare na sama.
Eh, ba mu la'adan mu domin mutumin nan ya matsa a hakan ma ya siyar. Ba mu namu, ba mu ci komai ba. Sai kawo 50,000 ne, 100,000 ya ba su. Sai zo samu wannan shi kuma da za su kawo 900. To kai mutumin nan ba sai da ya nemi ragi, kuma bai ba mu komai ba. Ba mu wani abu namu.
To.
Nan ma ya kawo 50 ya ba su misali. Kaga ga wata rata can tsakanin 900,000 da 1,300,000 sun zabge 400.
Sannan sun zo wajen mai siya sun sake karɓa wani abu. Sun je wajen mai siyarwa sun sake karɓa wani abu. To waɗannan duk inda kaga abu ya lalace a harkar kasuwanci a duniya, su suka haɗa shi.
Na'am.
Duk abin da kaga yayi tsada ya ƙi siyo, su suka jawo. Duk inda kaga farashi ya tashi a duniya, su suke ɗaga shi. Yan kayi nayi, dillalai. Saboda haka dillanci irin wannan ya saɓa wa shari'ar musulunci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana dillalai su tari masu kawo kaya daga ƙauye su ce bari mu siyan muku. Domin wanda ya taho daga ƙauye na farko shi ya noma abinsa. Kuma buƙatar kuɗi yake yi, kuma ko nawa ya siyar bai asara ba. Amma su tare shi su ce kawo mu siyar ma. To a wajen siyan ma ɗin su sun san farashin da yake a birni, sai su ɗaga abin sai sun ci da yawa. Don haka ake ganin su bashi ya sai da kayansa da kansa zai fi arha. To saboda haka wannan kayan yin gaskiya musulunci bai amince da shi ba. Amma wancan kala guda biyun na farko, na ka ba mutum kaya ya siyar, ka gaya masa yadda kake so ya siyar, kuma ka gaya masa abin da za ka ba shi. Na biyu, ka ce ya kawo mai siye, kai da shi ku yi ciniki. Shi kuma wahalar da ya sha ta nemo mai siye, a biya shi wannan wahalar. To amma in ba haka ba waɗanda za su zo. To fa yanzu ba ma wai maganan la'ada ba. Ita kanta la'ada fa hawa hawa take.
To.
Yanzu wani yana aje sansa a kasuwa, sai wani ya taɓa ya ce na kama. Shi ma wannan sai ya taɓa wannan ya ce na kama. Shi ma wannan sai ya taɓa wannan ya ce na kama. Sai ka ga mutum 10 sun kakkama. To aka sai da sannan sai an bi mutum goma goma nan kowa an ba shi wani abu.
Subhanallah.
Saboda wannan wai ya kama, ma'ana in an siyar sai an shigar da shi. Wannan ma an siyar. Saboda haka a ƙarshe za ga mutum yana so ya sayar da sansa 30,000, sai a sayar da shi 35,000, sai abu waɗannan da suka kakkama a ba kowa 500 biyar biyar.
Sun ɗaga farashi.
Sun ɗaga farashi. Wani ma yana can gindin inuwa yana karta. Ana cewa ga kaza ya shigo kasuwa, ya ce na kama. Shi ma ce to na kama a bayanka, ni ma na kama a bayanka, shikenan.
Ya kuɗin na kama shi kenan kawai.
Yawwa, ya kama nan ma'ana ya shiga ciki, ya zama dillalin abin.
Kai.
To wannan abu gaskiya musulunci bai yarda kai ba mai siye ba, kai ba mai siyarwa ba, kai ba wanda mai siye da mai siyarwa suka amince ka shiga tsakani don ka sauƙaƙa wa mai siye, ka sauƙaƙa wa mai siyarwa ba. Su biya ka ba, a'a. Akwai wanda bai iya ciniki ba. Zai iya sa wakili ya yi masa ciniki don ya samu masa sauƙi. In shi ne sai a daki hancinsa. Akwai wanda bai iya siyarwa ba. In ya je sai a daki hancinsa, zai iya sa wakili ya siyar masa. To amma Bisa yardarsa kuma a yi masa gaskiya.
bisa yardarsa ne wannan.
A gaya mai yadda aka siya, yadda aka siyar. Wahalar da ka sha ta zirga-zirgan shi kuma ya sallame ka.
Shikenan.
Amma ka shigo kasuwa kai ba mai rumfa ba, kai ba mai jari ba, kai ba mai siye ba, kai ba mai siyarwa ba, ka hana mai siye da mai siyarwa su yi alaƙa. Ka ɓoye wa mai siye nawa aka siya, ka ɓoye wa mai siyarwa nawa aka siyar. Kawai dan kai ya biya buƙatar ka kawai. Ƙarshe ma wani zaka ga duk bin asara suke, shi kaɗai ne yake fita da wani abu a hannunsa.
Haka ne.
To wannan bai dace ba.
Na'am. So ina fahimce ka, lallai waɗannan hanyoyi biyu na bayan su kaɗai ne ya halatta.
Su ma an yi gaskiya an riƙe amana.
Na'am.
Domin akwai wanda ɗin shi ma ɗin an ba shi ya siyar ɗin sai ya yi cuwa-cuwa a cikin siyarwa. Akwai wanda kuma za ka ce ya turo masu siyan. To wajen turo masu siyan ma Sai ya haɗa baki da su.
ya haɗa baki da su. To Allah sauke. Sai mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum. Malam, ni ce mijina ya sake ni. Sai na ce masa ashe yana tunanin dawo da ni tunda akwai sauran igiyar aure a tsakaninmu. Sai nan take ya ƙara rubuta wani sakin ya bani. Kuma daman can ya taɓa min saki ɗaya. To wai malam, saki sau biyu a lokaci ɗayan da ya yi ɗin ya yiwu?
Ya yiwu.
To.
Idan mutum ya saki matarsa zai iya ƙara mata wani sakin nan take.
A take kuma ya yi.
Wasu malamai suna cewa ai bai kamata ya ƙara na biyu ba sai in ya dawo da ita.
Na'am.
Domin lokacin da ya ce ya sake ta, ai dama ta riga ta zama sakakkiya. To kuma ai ba a ƙara saki akan wani saki sai in kome ya ratsa.
Na'am.
Za ga suke ga sai in ya ce ya dawo da ita sannan saki na biyu ya samu muhalli.
Na'am.
Wasu ka ce a'a, ai idan mutum ya saki matarsa Har yanzu dai a matsayin matarsa take ta wani ɓangare. Domin da zai mutu a wannan lokaci, za ta ci gadonsa, kuma za ta yi masa takaba.
Za ta ci gadonsa.
To tunda za ta yi masa takaba ta ci gadonsa, ko ba mai maka takaba ci gadon ka sai matarka. Ashe kenan tunda har in wannan abin ya faru za a iya yin gado da takaba, to haka nan ashe yana da dama ko da bai ci ya mai da ita bai ƙara mata wani saki. To wannan shi ya jawo malamai suke ga in mutum saki matarsa ko bai ci ya da ita ba, in ya ci ya ƙara mata wani saki, to shi ma nan ya shiga cikin lissafi.
Na'am.
Saboda haka kaga wanda ya wannan ya riga ya saki matarsa kenan saki uku, yanzu ba shi da ikon kuma daga baya ya ce zai mai da ita.
Wannan shi firin jaye kenan.
Yawwa.
Na'am. To da fatan wai in kun ya ji jiki ya tsira. Sai mai tambaya na gaba yake cewa, Assalamu alaikum. Malam, me hukuncin mijin da yana da mata biyu, idan yana ɗakin ɗaya daga cikinsu, ɗayar ba za ta samu ganinsa ba, amma kuma ita ɗayar baya mata hakan in ranar ta zagayo?
To saboda me?
To ba mu ga wani dalili ba kam.
Ai ɗayan biyu, ko in yana ɗakin wannan kan wannan ta ganshi, in yana ɗakin wannan kan wannan ta ganshi.
Ya dinga keɓe ko ina kawai.
Yawwa, ko kuma in yana ɗakin wannan, in wannan tana so ta ganshi tana da dama, haka in yana ɗakin waccan ma in tana so ta ganshi tana da dama. Saboda su mata in ka aure su guda biyu fa dole kai adalci. In kana jin tsoron ba za ka iya adalci ba, kan ma ka ƙara aure. Don mafi yawan maza abin da zai halaka su, matansu za su halaka su.
Na'am.
Ka ƙaro aure ba za ka iya riƙewa ba. Ka ƙaro aure ba za ka iya ɗaukar nauyin ta biyun ba. Ba za ka iya ci da ita ba, ba za ka iya sha da ita ba, ba za ka iya mata tufafi ba, musamman ma mafi girma ba za ka iya mata adalci ba. To in ka san ba za ka iya ba, dama ba wanda ya baka dama ka ƙara aure sai in za ka iya adalci. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. Allah ɗin da ya baka dama ka ƙara aure ya ce in ka ji tsoron ba za ka yi adalci ba, ya ce to ɗaya. Allah ya ƙarara ya ce fawahidatan. Kaga Allah ya bada lasisi a zauna da mace ɗaya in an ga ba za a iya yin adalci in an ƙaro ba. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan.
Wahidatan.
So da haka mafi yawan mutane fa ya kamata a ce a fawahidatan ɗin nan suka tsaya. Don mutum zaka ga auri mata biyu, ya zo yan cuci wannan, ya zalunci wannan, wata ran a cuci uwar gidan, wata ran a cuci amaryar. Wata ran mutum zai zauna da mace shekara da shekaru, sai ya ga ta tsufa ya yi amarya, sai tare a gurin amarya yana cuta uwar gidan. Wata ran kuma wani ya saba da uwar gidan, in ya yi amarya sai ya tare a wajen amarya ba uwar gida. Kai musu adalci, akwai kyautatawa. Ita kyautatawa daban take da sabo. Ka saba da uwar gida shekara 10, 20, in ka yi amarya kafin a saba da amarya za ta ɗanga abubuwa ita ma ɗan kaɗan, sai ta yi haƙuri kafin ita ma a saba da ita. To haka nan ita ma uwar gida in aka yi amarya, wata ran za ta ga ana zuɗin, ana ɗaukin amaryar. To ita ma ta ɗan kau da kai, wannan ɗaukin zai ƙare.
Tunda an yi mata ita ma a can farko.
Yawwa, ita ma lokacin da take ita kaɗai ba abin da ba a yi mata ba. So da haka yanzu za ta ɗan ga ɗan canje-canje, amma ta yi haƙuri, canje-canjen zai koma yadda yake. In ba a lura da wannan ba, to za ka ga ana yin aure sai a samu matsala. Ko da uwar gida ko da amaryar. Ita amarya ta ga ta faɗo yau, so take duk abin da ake yi da ita.
Kuma ya dawo ƙarƙashin ta kai.
To kuma kaga miji ya saba da matarsa shekara da shekaru, ya rana ɗaya kawai ke da bai saba da ke ba. Akwai wanda ya ce min shi da zai tafi ɗakin amarya ma ya ji kamar ya cuci uwar gida. Yana ga yanzu yadda muka zauna ɗin nan shekara da shekaru, yana ga cin amana, sai ya tafi ya dawo.
A'a.
Ta ce je kama na, sai ya tafi sai ya dawo. Sai ya shiga ɗaki sai ya sake fitowa ya dawo ɗakin uwar gida. Saboda sabo.
Shi ne sabon ka.
Ka gani, kuma ita tausayinta ya ga cewa to yanzu tana kallo ta zo ta ɗauke mata miji.
Ba sai bata mata rai kuma.
Ba sai bata mata. Sai da kanta ce kai haƙuri, dama tun da shari'a ce ta baka dama, kuma ni na san ba za ka zalunce ni ba.
Allah ya ba shi mai mai imani, mai hankali.
Ya ba shi mai imani, To saboda haka waɗannan abubuwa 'yan canje-canje shi yasa muke ga buɗe makarantu na koyar da aure da koyar da dabarun aure da zamantakewar aure, shine kawai zai ware mana matsalolin nan. Ya je kuma ya yi addu'an shiga makabarta: "Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun, yarhamullahu almustaqdimina minna wal mustaakhirin, Allahumma ghafirhum warhamhum." Wannan shine addu'a da sallama da ake wa waɗanda aka shiga makabarta. Idan kuma wani kabari musamman zaka ziyarta, kamar kabarin babanka ko babarka ko matarka ko ɗanka ko malaminka ko waye, sai ka je kusa da kabarin, sai ka shawo ta gabansa. Tunda dama in za a binne mutum, fuskarsa tana kallon gabas ne, ƙafarsa tana arewa, kansa yana kudu. To sai ka tsaya kamar ka zo gabansa, sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Allahumma ghafirhu warhamhu wa afihi wa afu anhu. Shikenan, kai masa sallama, sannan kuma ka roƙi Allah ya gafarta masa, ya masa rahama, ya ji kansa. Wannan shine ziyartar makabarta. Ko babarka ce, ka je kai mata addu'a, Allah ya ji kanta. Bayan ka zo ta gaban kabarin ka mata sallama, sai kuma kai mata addu'a.
Na'am.
To wannan shine ziyartar makabarta a sunna kuma a shari'a.
Na'am.
To akwai ziyartar makabarta a shirka ma, akwai kuma ziyartar makabarta a bid'a. Ziyartar makabarta a shirka shine mutum ya tafi makabarta da nufin yana neman taimako ko agaji ko magani ko buƙata a wajen waɗanda suke kwance a cikin kabarin. Kaga a nan yawa Allah shirka, domin Allah kullum muna karanta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Kai kaɗai muke bautawa, kai kaɗai muke neman taimakonsa. Za su alta fas'alillah wa zasta'anta fasta'in billah. Idan za ka tambaya, to ka tambayi Allah buƙatarka. In za ka nemi agaji da taimakon gaggawa, ka ɗaga hannu ka gaya wa Allah. So wanda yake ganin akwai wani kabari na wali ko na wani babban mashhurin malami wanda za a iya zuwa kan kabarin a shafa kabarin kuma a roƙi wanda yake ci, to da zai iya biyan buƙatar wani ya biya ta kansa mana. Duk mutumin da ya mutu fa, ya fa mutu. Kaga akwai wanda ya kashe shi kenan. Sannan aka yi masa wanka, aka samu likafani, aka ɗauke shi aka kai shi makabarta. To wace buƙata zai iya biya wani?
Babu.
Tunda shi kansa gashi an rabo shi da gidansa, an rabo shi da iyalansa, an rabo shi da almajiransa, ya mutu, ya yi jinya, ya yi rashin lafiya, ya mutu, an kai shi makabarta. To wace buƙata zai iya biya maka? So da haka wannan shine abin da malamai suka ce mutum in zai kai ziyara ya nisanci wannan.
Na'am.
To sannan kuma akwai waɗanda suke zuwa ko makabarta da tsafi, wanda suke zuwa a basu asirai, a ce a je a tona kabari a saka, ko kuma a basu wani laƙani cewa sai an samo wani ɓangare na jikin mamacin ko cikin kabarinsa. To kaga wannan shi ma shirka ne. A sa ka ka je ka ɗebo ƙasan makabarta ko ka fasa kabari ka ciro wani abu a jikin gawa ko a jikin likafaninta, a ce za a haɗa maka asirin samun kuɗi ko asirin samun mulki ko asirin kwarjini ko kuma asirin samun rinjaye ko kuma ɗaurin bakin wanda yake binka kuɗi, ka ɗaure masa baki ba zai tambaya ba. Duk kaga wannan shirka ce. To wannan shine ziyartar makabarta a bid'a, a shirka. Sannan ziyartar makabarta a bid'a su ne wanda suke zuwa makabartar domin su je su kaɗe-kaɗe da raye-raye da wasu abubuwa da ya saɓa wa shari'a. Wanda kaga makabarta guri ne na nutsuwa, guri ne na tunani, guri ne na hangen nesa, guri ne na tuna kai kanka ranar da zaka zo wannan gurin. Tunda an ce ya kamata mutum ya dinga ziyartar gurare guda uku a rayuwarsa: da kurkuku, da asibiti, da makabarta. Idan ka je kurkuku, za ka tarar da wani an masa ɗaurin rai da rai, wani an yanke masa hukuncin kisa ana jiran lokaci ne, wani kuma an ɗaure shekara 20, wani 30, wani tsautsayi ya kawo shi, wani ganganci ya kawo shi, wani ma ba a yi masa shari'a ba yana nan. To ta nan za ka gane cewa ashe 'yanci yana da mahimmanci a rayuwar ɗan adam.
Na'am.
Sannan ka je makabarta, abin nan, ka je asibiti. A asibiti za ka ga marasa lafiya iri-iri, layin 'yan ƙuna, layin 'yan tsautsayin hatsarin mota, layin 'yan wato hatsarin mota, layin 'yan karairaya da masu larurori iri-iri, da masu gyambo iri-iri, da masu ciwo iri-iri, ga su nan a cikin asibiti barkatai. Ta nan za ka gane mahimmancin lafiya da Allah ya baka.
Na'am.
Sannan ka zagaya makabarta, ka tarar duk wanda ka gani a nan a kwance ɗin nan, akwai fa manyan attajirai, akwai manyan sarakuna, akwai manyan malamai, akwai manyan masu faɗa aji, akwai manyan masu mukami da masu ɗauke da manya-manyan takardu wanda suke nuna manya-manyan ilimi.
Amma fa ga su duk a kwance. To kaga wannan sai ya nuna maka mahimmancin ran da kake da shi da kuma yadda ya kamata ka yi amfani da wannan ran kafin lokacin da wanda ya baka zai ce ka dawo masa da abinsa. Saboda haka wannan shine a taƙaice abin da ake so mutum ya yi a makabarta da kuma abin da ba a so a yi a makabarta.
Mata ma za su iya zuwa kenan?
Mata su ba a ce su je makabarta ba. Domin akwai hadisi da ya ce la'anallahu zawaratul qubur wa fi riwayatin za'iratul qubur. Wato an la'anci mata masu zuwa makabarta. Malamai suka ce to me yasa su mata ma ana so su tuna lahira? Haka ce a'a, su mata komai nasu a ƙarshe biki yake komawa. Yanzu idan wata ta ce wa ƙawarta da Allah zo ki raka ni kabarin babana mu je mu masa addu'a. To gobe kuma sai ta ce to ni ma zo mu je kabarin nawa baban.
Ya zama biyan bashi kenan.
To kamar yadda da suke biki ɗin nan, za a yi biki a ce wannan ta ba da gudunmawa, ita ma a bata. To wata ran sai ka ga abin wallahi nan kan mun ziyarci kabarin baban wani, ni ma kamata mu je kabarin na baban. To daga nan sai a mai da shi ya zama biki, har ma wata ta dinga lalubo kabari ta ce to ni ran nan mun tafi da wance mun ziyarci kabarin babanta, ni ma fa ya kamata in san inda kabarin babana yake, kuma mun je na ƴan uwanta, ni ma ya kamata mu je na ƴan uwana. Daga nan sai ka ga ziyartar makabartar an juye ta daga shari'a da koyan darasi ta koma biki da bin bashi. To saboda haka shi yasa aka ce su mata ko za su je su tsaya daga wajen makabarta din su yi addu'a ga waɗanda suka rasu, Allah ya ji kansu, kuma su roƙi su ma Allah ya sa su cika da imani su zo wannan gurin cikin nasara da sa'a.
Na'am. To da fatan mai tambayar ya gamsu. Sai mai tambaya na gaba ke cewa assalamu alaikum. Malam, addu'ar sallar istikhara kam a cikin sallar ake yin ta ne ko dai sai an idar?
To tunda an ce a ƙibar sala ko duburar sala, wasu malamai sun ce kafin a yi sallama ake yin wannan addu'a.
Na'am.
Idan mutum ya yi sallah raka'a biyu, ya zauna ya yi attahiyatu lillah, ya yi salatin annabi, ya yi addu'o'i kafin ya sallama, sai ce Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka ta'lamu wa la a'lamu wa anta allamul ghuyub, zuwa ƙarshen inda zai faɗi buƙatarsa. Zaka kaga kenan an fi so a yi ta kafin a yi sallama. Wasu malaman kuma suna ga ko da an yi sallama ana iya karanta ta, amma dai a yi ta kafin a yi sallama, ya zama a cikin sallah aka yi ta.
Na'am. To sai mai tambaya na gaba tambaya ke cewa mai hukuncin mijin da baya ɗaukan ɗawainiyar 'ya'yansa, ya bar wahalar duk akan uwar 'ya'yan, sannan ita uwar ta ɗauka tana ta ɗawainiyar musamman wajen karatu da kai su makaranta da ɗauko su da duk sauran abubuwan da ake yi wa 'yan makaranta, sannan shi kuma baya ma ziyartar ta, baya nuna damuwa a kanta, babu abin da yake shiga tsakaninsu sai wulaƙanci da zagi da cin mutunci.
To abin da ya kamata ga mai gida ya yi abin da Allah ta'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani, manzon Allah ya faɗa a cikin hadisai, malamai suka yi bayani a cikin littattafansu na cewa shi mai gida shi ne zai ɗauki nauyin iyalansa. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ar-rajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Sannan malamai sun yi bayani cewa nauyin ɗaukan iyali yana kan mai gida. Da haka waɗannan nauye-nauye da aka faɗa, wanda zai ɗauki matarsa guda 10 da kuma nauye-nauye da zai ɗauka na 'ya'yansa guda 6. Wajibi ne ya ciyar da matarsa, wajibi ne ya shayar da matarsa, wajibi ne ya wa matarsa tufafi, wajibi ne ya bata muhallin kwana, gidan da za ta kwana, wajibi ne ya kula da tsaftarta da kwalliyarta, ya kula da lafiyarta da iliminta da haƙƙinta na kwanciya aure, kuma ya dinga darajta ta yana mutunta ta. Hakanan 'ya'yan da ka haifa, wajibi ka ɗauki nauyin cinsu da shansu da suturarsu da maganinsu da iliminsu, kuma wajibi ne ka kula da tarbiyyarsu, sannan kuma wajibi ne ka sama musu guri mai security da aminci inda za su zauna.
To amma idan mutum aiki ya masa yawa, ana iya raba haƙoƙin tsakanin miji da mata.
Na'am.
Yanzu mafi yawa mata sun iya mota. Maimakon ka ɗauki direba, ita ba aiki take ba, ko aiki take za ta iya fitowa dai ta aje 'ya'yanta, in ta dawo ta ɗauke su. Kaga kun rage wa kanku ɗaukan direba. Sannan ba kowane direba ne ake daidaita da shi ba. Wani direba za a yi ta samun matsala da shi da matarka. Wani direba ma shi yake yaɗa abubuwan da ke faruwa a cikin gidanka. Wani direban ma ya samu kusanci da matarka har wata ɓarna ta shiga. Wani direban kuma munafiki ne, shi zai dinga ɗauken maganganu ya kai can ya kai can, ya haɗa rigingimu. Wani direban shi zai san sirrin gidanka ma a haɗa baki da shi a zo a yi maka ɓarna. So in ka samu matarka za ta iya ɗaukan 'ya'yanka ta kai su makaranta kuma ta je ta dawo da su, kaga an raba aiki kenan. Ita ta dinga wani aikin, kai ka dinga wani aikin. Tunda yanzu gaskiya ba za a saka wa mutum ɗaya nauyi ba. So da wannan zamanin kowa mata sun yi karatu, maza sun yi karatu, su matan suna wani abu, mazan suna wani abu. To maimakon a saka wa miji ko a saka wa mace, sai a duba a ga kai mai gida ka ɗauki nauyi, ni kuma zan kula da tarbiyyar yaran nan wajen kai su makaranta, wajen kula da tabbatar cewa sun je da visiting da wasu abubuwa, tun da kai aiki ya maka yawa, ni bari in riƙe nan, kai kuma ka riƙe can. Haka ake zama yanzu tsakanin mai gida da iyalinsa a rarraba aiki. Tunda tashi ake a haɗu a gina iyalin. Tunda 'ya'yanka ne, 'ya'yanta ne. Duk abin da ta kashe musu ba asara ta ba tunda ita ta haife su. Duk abin da ka kashe musu ba asara kai ba tunda kai ka haife su. Amma kada mai gida ya zanye ya zuƙe ya bawa matarsa nauyin gida.
Na'am.
To kaga wannan ai ba daidai ba ne. In dai ba matar ce ta ce mai gida, tunda na ga na fi ka samu, na fi ka lokaci, to na ɗauki nauyin kaso 70, kai kuma ka ɗau 30. In dai ba ita ce ta halasta maka haka ba, to duk abin da ta kashe a gidan nan bashi ne ake binka, kuma sai ka biya ta ko a nan ko a can. Don kan mutum ya ɗauka cewa ya bawa matarsa nauyi, ya zame, ita take wahala da yara, ita take biyan kuɗin makaranta, duk wannan haƙƙin ba nata ba ne. Ita fa mace ba a ce ta ciyar da kanta ba, balle ta shayar da kanta ko ta yi wa kanta tufafi. Matuƙar tana da aure, mijinta ne duk zai yi wannan. In ta tsufa, 'ya'yanta ne duk za su yi waɗannan. In tana ƙarƙashin babanta, babanta ne duk zai mata waɗannan abubuwan. So kuma balle ma kuma a ce ta ciyar da wani, ba ta da dama in ba ita ce bisa raɗin kanta da amincewa kanta ta ga tana samu kuma za ta baka gudunmawa don ta rage maka nauyi wajen ɗaukar nauyin iyalanku ba. In ba ita ta amince ba, to bai kamata miji ya zuƙe ya bawa matarsa nauye-nauye da ayyukan gida ba. Sai dai idan kin fahimci mijin naki mai sakaci ne, bai san darajar 'ya'yan da ya haifa ba, baya tsayawa ya kula da su wajen tarbiyya. To kin ga ke ba za ki sakaci ba don ke za a bari a ruwa. Sai ki tashi ke ki dage, haƙƙin nasa ma da ya kasa yi ke ki ci gaba da yi, domin in kika ce sai ya tsaya ya yi nasan tunda wani sakarai ne, to fa ba za a samu kyakkyawan natija ba. Ƙarshe in yaran suka lalace, ca za su tafi wajen uwarsu, su tafi wajen ubansu. Kun ga ƙarshe kowa ya cutu kenan, ke kin cutu, shi ya cutu, 'ya'yan sun cutu, al'ummar da aka haifa wa 'ya'yan ma sun cutu da haihuwarsu.
فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أدري بأنك متعب لكنك الليث الهصور، أدري بأنك منهك لكنك الأمل الكبير، أدري بأن